Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain. Mallakar Jamila Umar Janar. Zaina tana ta tambayar 'yan kwas ɗinsu, Laila na gaya mata. Zaina ta ji hawaye lokaci ɗaya. Da Laila ta ce za su shiga aji huɗu, yanzu sauransu shekara ɗaya da wani abu su kammala. Zaina ta murmusa ta ce in dai da rabon karatu za ta yi, domin bata cire rai ba. Nan suka wuni, sai gab da magariba suka tafi, bayan Laila ta cika su a nan da kayan su chocolate. Daman aikin su kenan shan zaƙi. Abba ya siyo musu, Faruk ya siyo musu. Zainab tsaraba kenan bayan ta dawo daga makaranta. Bayan sati 2 da bayyanar Zaina, abubuwa sun daidaita, farin ciki ya wanzu a duka ahalin Alhaji Tsoho. Zafira da Haddir kuma satin suka fara cin amarcinsu, domin ta ba da kai bori ya hau. Rayuwarsu suke gudanarwa cikin farin ciki da ƙaunar juna da basu san yaushe suka fara ba. Zainab kuwa ta kwantar da hankalinta kamar ba ita ba, sai ƙara ƙiba take. Farida kuma bata ƙara maganar komawa Zaria ba, kuma tana amfani da maganin Alhaji Tsoho, kuma alhamdulillah da alamun nasara. Su anan an zama 'yan Bauchi, su ne ɗakin Umma, ɗakin Nene, sashen Abba, su shiga nan su fita nan. Tare da su da Arman. Har sashen Dina suna zuwa, wata rana har wanka take musu, tana son yaran sosai. Haka kawai Allah ya ɗora mata son su. Zaina bata taɓa shiga sashen Dina ba, duk da nan ne sashen da iyayenta suka zauna, amma bata taɓa shiga ba, sai in Dinar ta shigo gaida su Umma, su haɗu su gaisa. Abin na bata mamaki ganin Zaina ta zama wata babbar mace, ko maganar ta manyan mata ta koma, sai dai in ta yi la'akari da inda ta zauna da kuma tunanin ta haihu, idanuwanta sun ƙara buɗewa. Zulaiha kuwa ba ta da baƙunta, ba wanda bata saba da shi a gidan ba, hatta Abba ma kuwa haka za su zauna da Faruk a falo su yi ta hira suna dariya. Sadiq ne bai cika hayaniya ba, amma shi ma yana sakin jiki. Haka ahalin suke, ba su nuna kyama ga wanda yake bako, duka ɗaya suke ɗaukar kowa. Zan kuwa yana waya da su Umma, ba kuma wanda ya taɓa gaya mai Zaina ta dawo. An bar shi yarda Alhaji Tsoho ya ce, sai dai kila ya ji a jikinsa. Domin ya gaya ma Umma hankalinsa ya dawo gida, bai san dalili ba. Ya kira Alhaji Tsoho ya gaya mai ya kammala abin da ya kai shi, nan da sati 2 zai gama komai yana tafa. Alhaji Tsoho na jin haka ya kira Abba suka yi magana, ya ce su Umma su je can gidan Zaina su gyara a share ko ina, domin da Zan ya dawo a ranar ya wuce da matarsa da 'ya'yansa gidansu. Ya kwashe tsawon lokaci cikin wata kewa wanda Zaina ce kaɗai za ta gusar mai da wannan kewar. Hajiya Mama ta ce shawarar mai kyau ce. Abba na komawa gida ya gaya masu Umma, suka ce ai ba damuwa. Nena ta ce za ta ji da gyaran gidan, Umma ta ji da gyara ‘yarta. Umma ta ce ba komai. Tun a daren Abba ya kira Zaina ya gaya mata halin da ake ciki na dawowar Zain a cikin sati 2 da kuma shawarar Alhaji Tsoho. Duk ɗokinta sai ta ji ya koma ciki. Cikin ladabi ta amsa ma Abba. Umma kuma su Zarina da Farida ta je ta faɗa mawa, suka ce hakan yayi, wannan tunani mai kyau ne. Washe gari kuma tun safe ne da Farida da Zulaiha da Zarina suka tafi gidan Zaina suka fara gyara. Sun iske cikin kayan abinci akwai wanda suka lalace irin su dankalin Turawa da kwai da sauransu. Haka a cikin firij kayan miya duk sun riɓe har sun fara wari. Suka kwashe komai suka zubar, suka wanke wajen, suka fara gyaran gidan dan yayi ƙura sosai domin an daɗe ba a shigo ba. Tanimu mai gadi kuwa baki ya ƙirfuwa da Nene ta gaya mai gimbiyar dakta za ta dawo. Sai yamma suka koma gida suka gaya ma Abba abubuwan da za a ƙara, tunda daman ya ce su duba in akwai abubuwan da babu su yi magana. Kayan abinci wasu basu lalace ba, amma wasu kam sai bola. Abba ya ce shikenan, za a cika sto ɗin insha Allahu. Umma kuwa Gwaggo Halima ta kira ta shaida mata halin da ake ciki, ta ce shikenan za ta aiko da isuhunta da kayan gyaran da za ta haɗa ma Zaina ɗin. Umma ta yi godiya, kana suka yanke kiran Umma daga ɓangarenta ta fara saka ta tana shiga cikin ruwan bagaruwa da ta dafa mata da saka ta shan kayan marmari da madara da zuma. Zainar ta faɗa mata da ta haihu Farida ta mata amfani da ruwan bagaruwa. Umma ta jinjina ma Farida, duk da ƙarancin shekarunta ta yi ma Zaina jego mai kyau. Abba ya bada kuɗi an cika masu Zaina sto da kayan abinci da komai na buƙata, kuma an sauya mata sabbin labulaye da zannuwan gado, sai wasu kayan kicin. Kayan ɗaki ma Abba ya so ya sauya kayan gidan gaba ɗaya, sai Umma ta ce ya bari zuwa gaba tunda basu lalace ba. Kwana 2 da magana da Gwaggo Halima, Isuhu ya zo da saƙo daga can. Bai kwana ba ya bayar ya juya. Leda cike da tsumin mata, sai turaren jiki da na ɗaki, sai gumbar sha da madara da kuma haɗin zuma, kaya dai da yawa. Nan da nan Umma ta kinkima ta kai ɗakin su Zaina, ta ce nan da kwana 10 ta shanye su duka. Ita dai Zaina ba magana domin ta gama sarewa da samun uwa kamar Umma.
Dina duk bata san me ke faruwa ba, ta ga dai ana ta shige da fice, sai da ta bayi Zainab ta gaya mata ranar ta yi kuka kamar me. Ta ƙara tabbatar ma kanta Zan bai ɗauke ta a mata ba, tana ɗauke da cikinsa amma ko sau ɗaya bai taɓa damuwa da ita ba. Sai dai bata damu ba, ta riga ta sani Allah ne ya kama ta tunda wajen cikar burinta, shi yasa ya barta da dabararta. Tana tunanin gashi Zaina ta dawo, ba ta baƙin ciki, sai ma ta zan murna da take, tana tunanin kila in Zaina ta kasance tare da shi kila zai iya yi mata wani kallo na arziki ko ba na soyayya ba. Shirye-shiryen dawowar Zain kaɗai ake ta yi, Umma har mai dilka ta kira ta yi wa Zaina domin ta ce kamar amarya haka take so a maida mata ita. Zaina ta ƙara kyau, fatarta ta murje sai sheƙi take. Ita kanta tana jin sauyin yanayi a tare da ita saboda magungunan da take ta sha, ba wanda take so da muradin gani irin First Love. Zafira ta zo gida sau ɗaya, Haddir ya kawo ta, ta ga Zaina ta koma amarya, ai sai ta karkace kai tana sakin guda, Zaina na hararta. Su Farida na dariya, Abba ya ɗinka ma Zaina sabbin ɗinkuna har da su Farida da Zulaihat. Sa'anun kuwa Haddir ya ce shi ne ubansu. Ya je da su shi da Zafira suka yi musu shopping ɗin kayan sawa da na ci. Zafira kuma ta ƙi tafiya, ta ce sai Zan ya dawo za su koma, duk da daman sun samu hutu ne. Har sati biyun ta ƙare amma ba a ji daga Zan ba. Sai ranar Juma'a da daddare Zan ya kira waya Haddir ya ce zai sauka a Najeriya gobe da ƙarfe 5 na yamma. Zai sauka ta Lagos ne, in ya sauka zai hau jirgi zuwa Abuja, in ya sauka ya zo ya ɗauke shi jibi kenan. Haddir ya murna sosai, ya yi mai fatan sauka lafiya. Nan Zan ɗin ya faɗa mai abin da ma ya tsaida shi, wata takarda ya tsaya karɓa, amma yanzu komai ya zama ready. Suna magana ya gaya mai Zafira ita kuma ta kira su Umma ta gaya musu. Umma na jin haka ta saka aka kira mai ƙunshi aka yi ma Zaina, washe gari kuma ta je aka yi mata gyaran kai. Zaina ta fito kamar amarya, su Umma ba su damu da sanar da Dina ba tunda suna tunanin suna magana ta waya, sai da ta shigo ne ta ga Nena ta soya nama take ce ma ya shirin taron yaron ta gobe, sai Dina ta fara kame kame amma sai ta yi fuska kawai ta basar. Nena ta fahimci wani abu sai dai bata nuna mata ba. Ko da Dina ta koma sashinta ta yi kuka kafin ta share hawayenta, ta tashi ta ɗan gyara gidanta, ta rasa wa za ta kira sai ta kira Hajiya Batula ta gaya mata, ita kuma ta bata shawara ta yi girki ta kuma ci gayinta taron mai gidanta, kada ta damu da komai. Jin haka yasa ta fara shiri, direba ta aika kasuwa ya yi mata siyayya ta waya, ta duba girkin ta yi farar shinkafa da miyar ganye mai nama sai kunun aya, ta kuma soya kaza ta yi fefe, kuma alhamdulillah ta yi ba laifi. Kunun ayan ne Zainab ta taimaka mata suka yi tare. Bayan sun gama ta koma tana gaya musu Umma ba wanda bai ji tausayin Dina ba, shi yasa da Umma ta kawo shawarar ko su mai da Zaina gidan gobe da safe ne kawai in zani din ya duro ya same ta can. Da Abba ya ji sai ya gaya ma Alhaji Tsoho, shi ya hana, ya ce su duba fa su gani yana da wata mata, kuma in suka yi haka ba su yi ma Dina adalci ba, domin in zan ya ga Halima ya tabbata Dina za ta daɗe bata gan shi ba tunda tana da haƙƙi a kansa, a bari zuwa ya kwana biyu sai su mai da Zainar ɗakinta, hakan shine adalci. Jin haka yasa kowa ya yi na'am da maganar, amma banda Zafira da ta ce ya kamata a bar masoyan gaskiya su sake, bai kamata a yi musu haka ba. Ko da jirgin su Zan ya sauka a filin jirgi na Nnamdi Azikiwe International Airport Abuja, su Mama Safiya da Daɗin Abuja suna zaman jiransa. Zan ya yi ƙiba ya ƙara fari, sai kuma ƙasin ba da ya bari ya ƙara girma, alamin ya samu hutu da jin daɗi. Daga shi sai jakar kayansa, sai kuma wata jaka da ya yi ma First Love tsaraba, sai su Umma da su Abba, sai Arman da kuma abin da First Love ta haifa. Yana ji a jikinsa First Love ta kusa bayyana sun. Mama Safiya ta rungume Zan, haka ma Daɗin Abuja cikin farin cikin ganinsa ya sauya kamar ba shi ba. Nan suka ɗunguma zuwa gida. Ɗakin Haddir da ke gidan ya sauka, su Lauratu na ta hidima da shi, sai da ya yi wanka ya yi sallolinsa ya ci abinci, suka zauna ana hira, ya ba ma Daɗin Abuja labarin can, yana sanar da shi yana so ya koma ya yi karatunsa na zama consultant. Barinsa suka yi ya je ya huta saboda gajiyan tafiya. Bayan shigarsa ne Daɗin Abuja suka yi waya da su Abba inda suka gaya mai Zan ya sauka lafiya, sai gobe zai ƙaraso. Haddir ma Zan ɗin ya kira shi ya gaya mai, shi yasa washe gari tun safe suka ɗau hanyar Abuja shi da Zafira da ta matsa sai ta je. Ƙarfe 10 suna Abuja. Zan mamakin ganin Haddir yayi ƙiba ga Zafira a gefe, abin sai ya bashi mamaki, ya ce lalle Hadir an samu wajen hutawa. Ba su tsaya ba, kamar Zan ɗin ya san akwai abu mai mahimmanci da ke jiransa, suka ɗauki hanyar Abuja. Suna mota yana ji Zafira na waya da su Umma, bai kawo komai ba sai wajen ƙarfe 3 na rana suka iso Bauchi. Dare gidan Abba suka wuce suna yin hon, gaba ɗaya su Umma suka yi harabar gidan. Zainab da ke ɗakin Umma an yi mata make up wacce ƙawar Zainab Ta zo ta yi mata, tana sanye da doguwar shadda gazna, ta yi stonework sosai, an yi mata ɗauri, ta ɗauki kyau sosai kamar ba ita ba. Sa'anun ma sun ci gayen su, Abba ma yana gida bai je aiki ba. Sadiq da Faruk kowa dai yana gida, ita kanta Dinar ta shirya cikin doguwar rigar material saboda cikin jikinta. Arman ma ya ci gayunsa tun da safe kafin su Haddir su wuce Abuja, sun biyo ta gidan, shi yasa ta san an tafi ɗauko shi. Tunda Zaina ta ji hon ta ji ta rasa nutsuwarta sosai, jinin jikinta sai ya ɗauke na wani lokaci kaɗan. Nan suka barta suka fice zuwa harabar gidan su Saudat na ta ihun murnar yayi dakta. Tunda suka shigo harabar gidan Zan ke cikin farin ciki ganin duka ƙannensa da iyayensa suna jiran saukarsa saboda su tare shi. Nene da kanta ta buɗe mai mota tana mai oyoyo. Rungume ta yayi yana faɗin Nene ta kafin ya isa ga Umma, ita ma ya rungume ta ɗaya bayan ɗaya ya bi ta rungume su Abba. Abba ya dafa kansa yana mai addu'a, su Jalal duk sun nanike shi. Ya ɗaga Arman sama yana mamakin girmansa. Dina na gefe ta mai sannu da zuwa. Ya amsa yana kallonta daga sama har ƙasa ya kau da kai. Su Zulaihat da Farida na baya riƙe da Anun da Anan. Sai lokacin Zan ya kula da su. Da farko mamakin bakin fuska da ya gani ya fara yi, sai dai kuma su Anun ɗin sun sa ya kasa magana. Ya daskare tsaye sanye da riga da wando black and white, sai doguwar bakar rigar da ta kai mai gwiwa da kuma hula facing cap ɗinsa. Farida sai da ta ga Zan ta tabbatar da sa'anun shi suka ɗebo. Kyau na kyau kenan. Zan ya daskare yana kallon sa'anun kawai, ya ma kasa magana. Kowa ya kalli inda yake kallo. Nena ta je ta karɓo su da ƙafarsu ta ce ku tako. Su taka su tafi wajen Zan. Suna zuwa gabansa ya ji ƙafafunsa sun yi rauni, ya ji ya durƙushe gabansa yana bin su da kallo. Nena ta kalle su Anun tana faɗin Anun da Anan ku je wajensa, abban ku ne. Mamaki ya ƙara kama Zan da ya ji kalaman Nene, ya ɗago daga kallon su Anun cikin mamaki bai samu zarafin magana ba. Umma ta ce ɗauke su mu shiga ciki Zainullahi, za ka ga komai da idanuwanka. Jikinsa sai ya fara rawa sai da Nene ta tura mai su Anun ya ji ya rungume su. Tun ya ji wani nutsuwa ya kama shi, bai kawo cewa 'ya'yan Zainab ba ne, amma ya ji soyayyarsu ya shiga ransa sosai. Ya rungume su ya miƙe tsaye ɗauke da su. Abba ya ce su shiga ciki gida sai komai ya biyo baya. Yana ɗauke da su Anun ya riƙo hannun Arman suka nufi cikin gida. Dina da ta ji hawaye ya taho mata ta yi saurin sharewa ta bi bayan su Umma. Dukkansu suka nufi falon Abba, kowa ya ga fuskarsa cikin farin ciki da annuri. Suna shigowa falon ƙamshi da ke hancin Zain, ga ƙamshin girki ga na turaren ƙamshin da suka turara gidan, domin abinci kala-kala suka yi saboda dawowar Zain ɗin. Kan ɗaya daga cikin kujerun falo Zain ya da zango ɗauke da su Arman da su Anun gaba ɗayansu, su Umma kuwa zagaye shi suka yi cike da farin ciki, wanda ya ƙara ba ma Zain ɗin mamaki. Su Anun yake ta kallo, su ma suna maƙale da shi. Anan kuwa langwaɓewa ta yi saman ƙirjinsa kamar ta taɓa ganin shi. Kalmar da Nina ta faɗa shine abin da yake mai yawo, kuma uwa uba su Anun da ya kasa ɗauke idanuwansa a kansu, yana ganin tsabar kamar su da Arman, sannan kuma suna mai kama da First Love, wanda zuciyarsa ta fara rawa nan take. Cikin sanyin jiki ya ɗago yana bin kowa da kallo kafin ya sauke kallonsa kan su Farida cikin alamun tambaya da rashin sani ya ce Umma, na ga baƙin fuska. Baƙi muka yi kuma waɗannan yaran fa Umma? Na ji Nena ta ce su je wajen abbansu, kuma ni dai na san Zarina ba 'yan biyu ta haifa ba, kuma Zafira ba ta haihu ba, ballantana na ce 'ya'yanta ne. Umma ta saki murmushin farin ciki kafin ta ƙarasa kusa da shi ta dafa kan Anun tana faɗin ga Fatima takwarata Anun kenan, sai Maryama Anan, dukkan su 'ya'yanka ne Zainullahi. Mamaki da wani irin sakewar zuciya ya samu Zan, cikin mamaki yake ƙara bin sa Anun da kallo kafin ya dawo da kallonsa kan Umma, ya kuma ƙara bin kowa da kallo. Ganin fuskar kowa cikin farin ciki yasa ya kalli Abba yana faɗin Abba, ka ji mai Umma ta ce, ta ya suka zama ‘'ya'yana? Abba ya gyaɗa kai yana faɗin da gaske take Zainullahi, ‘'ya'yanka na wajen Halima ne. Zan sai ya ji kamar iftawar magana. Abba ya ce Halima? Idanuwa ya zaro yana faɗin Halima, wata Haliman Abba? Nena ta karɓe da faɗin wata Halima muke da ita a nan gidan kuma yaro na? Halimar ka First Love kamar yadda kake faɗin ‘'ya'yanta ne daga cikin da ta bar gida da su. Aisha, Farida da Zulaihat suka taho da su, ai Nena bata gama nuna mai su Farida ba. Zan ya miƙe da sauri. Anun da Anan ya sauke, Arman kuwa sai da ya kusa faɗuwa. Zainab ta yi saurin tare shi kada ya faɗi. A gaban Farida Zan ya ci burki. Ƙirjinsa na bugawa, fargaba da rawar zuciya. Gaban Farida ya zube cikin rawar murya da na zuciya yake faɗin dan Allah baiwar Allah ki taimake ni.
Ki gaya min inda First Love take, kada ki gaya min wata magana da za ta nisanta ni da First Love. Ki gaya min ina kika ganta, ina kika ga 'ya'yana. Dan Allah kada ki faɗa min maganar da za ta yi sanadiyar rasa numfashina gaba ɗaya. Domin saurana ne a gabanki, Zaina ita ce rayuwata, ita ce komai nawa, saboda ita kalli yadda na dawo, ki taimake ni ki gaya min ko da labarinta ne, ko zan ji sanyi. Ya faɗa idanuwansa na cikowa da ƙwallon fargaba kada a ce First Love ba ta yau a cikin gidan duniya. Kowa a falon sai da ya ji tausayin Zain. Dina na gefe tana sharar ƙwalla. Farida da ta ji kamar ta yi ƙwalla ta saki murmushi kafin ta ce, insha Allahu ba zan taɓa gaya maka abin da zai saka numfashinka ya bar gangar jikinka ba. Ka tashi tsaye. Wani sakin baki Zan yayi kamar wawa, kamar yana koyan magana, ya ce, Tana cikin gidan nan kuma?" Umma ta ce, "Ƙwarai da gaske. Halima, Halima, fito mana." Ta faɗa da ɗan ƙarfi, kowa sai ya zuba ma ƙofar ɗakin Umma ido, har da shi Zan ɗin. Da sanyin jiki ya saka ƙafafuwansa yin sanyi. Zaina da ke ƙofar ɗakin Umma, hawaye ya gama ɓata mata kwalliyarta, tana jin duk abubuwan da ke faruwa a falo. Duk zaƙuwarta da haɗuwa da abin son ta, yau ta ji ta kasa. Kunya mai tsanani ta rufe ta da nadaman tafiya ta bar shi. Da ƙyar take ɗaga ƙafa saboda kasala da rashin kuzari. Ta ja ƙofar Umma ta fito, sai ga ta ta bayyana. Zan da ya kafe wajen da ido kamar zuciyarsa za ta haka ta harba. Da ya ga Zaina ta fito, wani irin jim ya ji kamar zai mutu saboda wani abu da ya shiga zuciyarsa na murna da farin ciki. Kasa ɗago kanta Zaina ta yi saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Nena ta kalli Zan da ya yi mutuwar tsaye yana bin Zaina da kallo daga sama har ƙasa. Ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Yaro na, ga Halima, ka yi haƙuri. Ta dawo tun last month. Alhaji Tsoho ya hana a gaya maka saboda ka samu damar ƙarasa abin da ya kai ka." A nan da a nan su ne cikin da ta bar gida da shi. Farida da Zulaihat suka rako ta. Labari ne mai tsawo, sai ka nutsu zaka ji komai. Shi dai ya ji Nena na magana, amma ba zai ce ga haƙiƙanin me take faɗa ba. Shi dai kawai kamar walƙiya sai gashi a gaban Zaina wanda bai san yaushe ya zo gabanta ba. Cikin kallon kamar in na rufe ido zan daina ganin ki yake mata. Ganin taƙi kallonsa yasa ya ɗaga bakin da ya yi masa nauyi ya ce, "First Love, ina in har ke ce, ki ɗago idanuwanki ki kalle ni, da shi. Da shi kaɗai zan gane ke nake gani, ba gizon da kika saba yi min ba ne." Zaina da ta ji ƙafafuwanta sun fara rawa ta ɗago idanuwanta cikin zubar hawaye ta sauke su cikin na Zan. Cikin wani irin soyayya, tausayi, kewa da kuma muradi da ƙauna, haɗe da zazzafar ƙauna mai zafi da raɗaɗin kewa a cikin zuciya. Haka suke kallon juna. Zaina da ta gama raunana ta langwaɓe kai, Zan kuma hannuwansa na rawa ya saka ya riƙo kafaɗinta yana faɗin, "First Love, dama zan sake ganin ki a rayuwata? Ina kika tafi kika bar mahaɗin rayuwarki wanda kika san cewa in ba ke ba zan iya rayuwa ba?" Ya faɗa tagwayen hawayen farin ciki suka zubo mai. Zaina da ta gama jin kunya da kalaman Zan ta buɗe baki cikin kuka tana faɗin, "Ka yafe min, ka yafe min, First Love." Bata ida magana ba ya jawo ta jikinsa da ƙarfi ya yi mata wata runguma mai zafi kamar zai tsaga ƙirjinsa ya saka ta. Ita ma sai ta ware hannayenta ta rungume shi ta fashe da kukan da take riƙewa shekara ɗaya da wani abu, ta ma manta da tarin iyayensu da ke wajen. Haka suka ƙanƙame juna suna kukan farin ciki. Su Umma kai kawai suka kauda suna sharar hawaye. Zafira kuma ta tafi ta fara yi musu cikin taruwan hawaye tana faɗin, "Finally, yau dai komai ya ƙare. Ga ya dakta, ga ukuti, Allah ya bar wannan ƙaunar har a gidan aljanna." Gaba ɗaya kowa ya amsa da amin. Farida ma baya ta juya tana share hawaye. Kewa da son ganin 'ya'yanta da iyayen na damunta. Haka ma Zulaihat ita ma tana hawaye tana dariya farin ciki. Dina kuwa kukan tausayin kanta take ba wanda ya sani. Ta samu ta silale zuwa sashinta. A nan da a nan da suka ga Zan da Zaina na kuka sai suka nufe su, suka je suka rungume kafafunsu. Su ma suka saka kuka a tare, sai falon ya ɗau dariya. Abba na dariyar farin ciki ya ce, "Sai ku haƙura da kukan tun daga 'ya'yanku nan sun fara suma." Naina kuwa baki ta riƙe tana faɗin, "O yaran zamani, da wayansu ake haihuwarsu. Ji yara wai sun san iyayensu na kuka." Aka saka dariya, kowa ka gani cikin farin ciki. A tare Zaina da Zan suka duka, yana share mata hawaye yana kallon ya ce, "Na gode First Love, kin saka sunayen da suka zama ra'ayina." Murmushi ta sakar mai. Dukkansu suka taru suka rungume yaran cikin tsananin farin ciki. Zaina ta hangi Arman na tsaye yana kallon su kamar zai yi kuka. Ta ɗago kanta tana faɗin, "Taho mana Arman." Sai da ta faɗa kana kowa ya lura da shi, da gudu kuwa ya isa gare su. Shi ma Zaina ta haɗa da shi suka rungume Zain.
Sai Zan ya ji ya kasa magana, kamar ya haɗiye Zaina da sa'anun haka yake ji. Sun daɗe a haka, sai dai Nena ta ce ya isa haka, ya tashi ya zo ya ci abinci. Zainab da Zulaihat suka shiga kicin suka fara jido kulolin abinci. Zafira kuma ta shimfiɗa ƙatuwar darduma a tsakar falon domin ƙayatacciyar walima suka shirya saboda wannan ranar. Zan yana riƙe da hannun Zaina kamar wani zai ƙwace ta ko kuma zai waiga ya gabata kusa da shi yake ji kamar mafarki yake wanda baya fatan ya farka daga wannan mafarkin mai daɗi. Yana riƙe da Anun da Anan kamar zai mai da su ciki. Ganin haka yasa Zaina ta ɗauki Arman saman jikinta. Duk kunyar su Umma yau ne neman sa ta yi ta rasa. Ƙugu da ƙugu suka zauna ita da Zain suna jifan juna da wani kallo wanda su kaɗai suka bar ma kansu sani. Ko abincin ma sama sama Zan ya ci, yana ta ba masu Anun a baki. Da Nene ta ga baya cin abincin sai ta ce, "Yaro na, ka ci abinci mana, ƙyale su Anun sun ƙoshi fa." Zan ya tsaida kallonsa kan Zaina kafin ya dawo da kallonsa kan Nene yana faɗin, "Nene ta, dan Allah ki gaya min gaskiya. Shin da gaske ne gani ga Zaina ta ko kuwa dai mafarki nake yi?" Gaba ɗaya suka saka mai dariya har da Zaina. Zarina da ke gefensa ta tsungule shi a cikinsa sai da ya yi ‘'yar ƙara domin ya ji zafi. Cikin dariya ta ce, "Yanzu ka yarda ba mafarki ba ne ko sai na ƙara maka da mari?" Harara ta yi yana faɗin, "Wa za ki mara? Lalle kuwa da kin gane baki da wayo kuwa, gaban ‘'ya'yana ki mare ni? Ko ban rama ba Jalal san zai rama mu ko yaron ankul." Jalal ya washe baki ya ɗaga kai, bai san ma me aka ce ba, ya cika baki da nama. Gaba ɗaya aka ƙara saka dariya. Haddir ya ce, "Ku ƙyale shi, mafarki ne." Hararsa yayi yana faɗin, "Kai ni fa haushinka nake ji, a ce First Love ta dawo baka kira ni ka faɗa min ba. Ka fi kowa sanin yadda na kusa rasa raina saboda rashin ta. Gaskiya baka kyauta min ba." Umma ta ce, "Umarnin Alhaji Tsoho ne, baka ga gashi ka je ka dawo ba kuma ka same ta ba? Ni ban ga abin damuwa ba." Kallon sa ya maida kan Zaina, ita ma shi take kallo. Cikin wani irin yanayi ya ƙara matse hannunta har sai da ta motsa. Cikin sanyinsa ya kai bakinsa kusa da kunnuwanta yana faɗin, "Na ji a jikina dama duk inda kike kin kusa bayyana gare ni, sai dai yaushe ne ban sani ba. Ki yafe min First Love, ki kuma yarda da so ɗaya ne ke na baiwa shi." Zan ta kalle shi ido cikin ido kafin ta saki lallausan murmushi. Ita ma me za ta ce in ta ce First Love baya ƙaunar ta? Bata mai adalci ba. Duk iya labarin halin da ya shiga bayan barinta gida, sannan Umma da kanta ta bata labarin da Dina ta fallasa na kai Zan gidan boka. Ko ba domin haka ba ta riga yanzu ta ƙara gogewa da rayuwa da kuma yarda makanta, mace sai da juriya. Murmushin da ta sakar mai ya ƙara narkar mai da zuciya. Ya buɗe baki zai yi magana, ta girgiza mai kai tana faɗin, "Ba sai ka ce komai ba First Love, na yadda da duka abubuwan da suka faru. Ƙaddarar zuwan Arman duniya ne. Ni kuma ba zan taɓa ja da ikon Allah ba." Mamakin ta ya ƙara kama shi, ya saki baki yana kallon ta, abin sai ya bata dariya. Tana ɗagowa suka haɗa ido da Umma, sai ta yi saurin kau da kai. Zan ya duƙe ya nemi mata magana, ta share shi. Sai lokacin ya ankara da su Abba ma. Ƙaramar dariya yayi yana faɗin, "Dole fa yau su Abba su ɗaga min ƙafa. Shekara ɗaya da wani abu cikin na biyu ban saka ki a ido na ba." Tabɗijan su ma sun san akwai magana. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi